Mai tare da Albarka Radio FM Bauchi kan mita 97.5 da ma masu kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook mai suna Ibrahim Disina, har da waɗanda za su saurari shirin daga baya ta kafar BRC FM Gamawa, duka muna muku lale marhabin da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne mai zango uku da ke zuwa muku a duk ranakun Lahadi, a kuma watan Ramadana ke zuwa muku dukkanin ranakun wata da wato takensa na tambayoyi kan azumi. Shiri ne mai zango uku da a zangon farko muke komawa ga malam don yi mana tsokaci. Zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku da muka riga muka wallafa a zaurukanmu daban-daban na sada zumunta, musamman Facebook da ma WhatsApp, waɗanda mun riga mun tura su guda 15. Idan lokaci ya ba mu dama za mu karanto su duka wa malam ya ba ku amsa. Zango na uku na ƙarshe ne muke buɗe layi ku kira kai tsaye ku yi tambayoyinku wa malam, kuma a lokaci na gaba da za mu ba da lambar ba zalla masu sauraron mu a mita 97.5 ba, har ma masu kallon mu daga ko'ina a faɗin duniya a shafin Facebook, za ku iya kira ko kuma tura saƙo ta WhatsApp a lambar da muke karɓar saƙon akan 07061212378. Ta wannan lamba muna karɓan saƙon text kuma muna karɓan saƙon WhatsApp da za mu zo mu karanto su wa malam ya baku amsa. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lalai marhabin da sake kasancewa ta cikin shirin. Kuma tuni malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar DC na ya zauna a kujerarsa. Zan koma gare shi don jin tsokacin da aka zo mana da shi a yau. Akar makalla, ga mu ga ka ga masu sauraro da kuma kallon mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. ‘Yan uwa masu jin mu, ganin mu, sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani, yau tsokacin mu akan kaka ne. Duk da yake cewa satin da ya gabata ma mun yi akan kakar, amma ta wani ɓangare. Wato ya kamata bawa ya zamto mai yawan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadar godiya, ka buɗe baki ka ce Allah na gode, ba za ka gwada isarka ko iyawarka ko dabararka ce ta baka wani abu ba. Allah na son bawa a mai irin wannan ibada, mai wannan hali da ɗabi'a. Shi yasa kaga musulmi dai in dai na sallah biyar, aƙalla zai karanta Fatiha sama da sau 30 a kullum, kuma kullum yana farawa ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Allah yana cewa idan za ku roƙi Ubangiji, ku ringa yaba shi. Ina nufin Allah ya faɗa ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa fa inna rabbakum yuhibbul mahamida, Ubangijinku yana so a ringa yaba shi, a ringa koɗa shi. Allah ya ce duk wanda ya gode ma Allah, Allah zai ƙara masa. Wala in shakartum la azidannakum. Allah baya son mutumin da gashi an masa abun alheri, an masa baiwa, amma ya ƙememe baya ma gwada cewa ga wanda ya masa. Wannan shi ake cewa butulci. Allah ce wala in kafartum inna azabi la shadid. In kuka yi butulci, ku sani cewa azabar Allah mai tsanani ce. Na faɗi haka ne saboda gabanin shigowar wannan damuna, masu hasashen yanayi sun birkita mutane, sun ruɗa su. Na san sun yi abubuwan su ma bisa ilimi. To duk wani ilimin da ya ce ba na Allah ba, za ka ringa samun human error a ciki. Ka san an yi ta bayanin cewa za a sami ambaliyar ruwa a cikin jihohi daban-daban. Cikin jihohin da aka ambata har akwai a wannan jiha tamu. Kuma yayin da suka yi ta cewa a damunar za ta zamto gajeruwa, ba za ta yi harshe ba. Sai ga shi a kusan za ka iya cewa duk abin da aka shuka, Allah ya ƙaddara abin ya nuna. Allah ya kalli halin da al'umma suka shiga, sai ya zamto ya kawo musu sauƙi ta hanyar Duk abin da ka shuka ka kula da shi, insha Allahu ya nuna a wannan damuna, saboda yadda ruwa ya ci gaba da zuba har zuwa wato a cikin watan nan na Oktoba. To muna gode maka Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan ni'ima da ka mana. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yadda ka mana wannan ni'imar, ni'imar za ta ci gaba da wanzuwa don halin da aka shiga na ƙunci ya zamto abubuwa sun saisaito ake cewa ko sun wato daidaito. Allahumma amin. Shi yasa kaga idan ana ruwan sama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar cewa mutum ya ringa fita ya ɗan bar ruwan ya jiƙa shi, ya jiƙa wani ɓangaren jikinsa, yana mai cewa Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah sanya wannan ruwa ya zamto ruwan sama ne mai amfani. To muna ganin yadda ruwan ya yi amfani, hatta ambaliyar koguna da kuma plot da ake yawan samu na ambaliyar ruwa akwai ƙarancinsa. Mu da muke 'ya'yan bakin kogi, mun san yadda ruwa ke cinye mana abubuwan da muke shukawa a guraren da yake na taɓo, irin kamar su shinkafa da masara da makamantansu. Amma bana kusan ko ina mutum ya yi noma, musamman dai ina magana a jihar da nake ta jihar Bauchi, hatta yankin arewacin jihar Bauchi, wanda ake yawan samun irin wani ruwa da ke malala hatta a kan cikin jigayi, ana kiransa zambara, wanda ke haɗe amfanin gona duka. Bana Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taƙaita shi. Saboda haka ya Allah muna maka godiya, ya Allah muna gode maka, ya Allah mun gode da ka amsa kiranmu, mun gode ya Allah Subhanahu wa Ta'ala da ka dube mu da rahamarka. To a lokaci guda kuma ina da wata kuma kalmar. Duba da yake cewa yanzu ba kasafai kowa ke iya noma abin da yake isassa a shekara ba. Ka san a da can a cikakken mai gida shine ya noma abin da zai ishe shi a shekara. Har in aka zo ba da aure, wanda aka san suna yin awo, za ka ga ana ɗari-ɗarin ba su aure, ana ganin wannan gidan akwai tawaya da tasgaro da rashin cika tare da su. To amma yanzu awo ai ya zama gidan ruwan dare da duniya. Na tabbata da za a yi ƙididdiga a nan cikin gari, za ka iya cewa kusan mutane 99 da wasu ɗigo ma duka awo suke yi. To abin da nake nufi cewa tun da shi noma ba wai ya tsaya a lokacin damuna ba ne ba. Ko a musulunci da aka zo aka yi maganar abunan zakka, sai zamto cewa ka ga zakkar da aka shayar da amfanin gonar lokacin rani kenan, irrigation, ya sha bamban da wanda ruwan sama ne ya shayar. In wannan ana cire 1/10, waccar kuma ana cire 1/20. Saboda nan gurin a bulis a ɓagas Allah ya zuba maka da ruwan sama, baka sayi inji ba, baka sa fetur ba, baka ɗauki ɗan aikin da ke wato sanya ruwan yayi kudu ko yayi arewa ko yayi gabar ko yayi sama ko yayi ƙasa ko ya cika ko kuma a dakatar da shi haka ba. A haka Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar maka da ruwan sama mai tsarki, ruwan sama mai albarka. So sai aka ce to tunda nan da sauƙi ka samu ka ba da 1/10, can da ya ce ka sha wahala sai aka ce ka bayar da 1/20. Ina kira musamman ga 'yan uwana mazauna karkara. Ya kamata waɗanda suke mutanen karkara su sani cewa suna da mahimmanci a gurina, kuma sau da yawa wasu zantukan ina yi da su ne. Ba don komai ba saboda ni ɗin mutumin karkara ne, na san yanda ake zaune. Lokacin rani galibi babu abubuwan da ake yi. Ya kamata musamman irin bakin rafuka waɗanda yake danshi zai ci gaba da zama. Duk da yake cewa ana da sakaci a wajen harkar noman rani, kuma gashi yanzu komai yayi tsada, taki yayi tsada, ga kuma shi karan kansa mai yayi tsada. To amma akwai wasu dabarbaru da bai kamata a tsaya a haka ba. Akwai abubuwan da a yanzun nan akan iya dasa su kuma ya zamto a ci ribar su, irin su tumatiri wanda za a zo a sayar wa mutanen birni su da suke da kuɗi. Ya kamata ku yi amfani da wannan damar ku ƙara bunƙasa a kanku ta hanyar samar da kuɗaɗen shiga ta yin wasu abubuwa da yawa, wanda kuma Allah ya saka zai iya juyawa ya koma noman rani kada ya tsaya. Saboda Yanda lamura suke da tsada yanzu, ya kamata a ce kullum mutum yana da wasu abubuwan da za su dinga shigo masa na kuɗi, kada ya zamto cewa sai damuna ne ko kuma dukkan ɗawainiyarsa ya ƙwallafa su a jikin harkar damuna. Kuma a kula ƙwarai da gaske wajen a cire zakka. Ita zakka tana tsarkake zuciya, dukiya, sannan kuma tana bunƙasa ta. Sannan idan aka tashi ba da zakka, a kula da kyau, akwai waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a bayarwa. Da yawa daga cikin mutanenmu na karkara akan ba wa isassun mutane ne har yanzu a karkara, ba wai sai ka je nesa ba, kusa da gari ma ana ba wa sarakuna, ana ba wa malamai. Ba inda aka ce a ba wa malami zakka in dai malamin mai kuɗi ne, sai dai in fakiri ne ko miskini ne shi. Tunda manzon Allah sallama ya ce inna hadhihi sadaqa la tahillu li ghaniyin wala li rajulin sawi. Ita wannan sadaka, zakka da ta ma a nafila ta tsawo'i, zakkan ganin dama, ina nufin sadakar kyau gangan, sadakar rawai gangan, sadakar nafila, ita ma bata dace a bawa wanda yake wadatacce, isasshe, lafiyayye ba. In za a bashi sai a bashi kyauta, amma sadaka ana ba da ita ga wanda yake mabukaci ne. Na farko kenan. Sannan ba wa malamai ake bayarwa ba. Da shi malami idan ya shiga ɗawainiyar a raba zakkar, ya zamto shi ya yi lissafi, shi ya tsara yadda za a kai, babu laifi a bashi kasan wal'amilina alaiha. Sannan kuma a kula a shirya haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala. Alƙawari ne na Allah a cewa ma na ƙasa malum min sadaka, ba a taɓa samun lokacin da wai a bayar da dukiya ya sa a ta ja baya ko ta zamto ta ƙare saboda sadakar da aka bayar ba. Hakan nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum addu'arsa, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. Ya Allah, duk mai bayarwa ka bashi gurbin abin da ya bayar, duk kuma mai riƙe hannu ka kawo wani abu ya cinye wannan dukiyar. Saboda haka ina kira da babbar murya da cewa mu ƙara godiya wa Allah Subhanahu wa ta'ala wannan shekarar, musamman ga mafiya yawan mutane a yankin da nake rayuwa, a damuna ta zo wa mutane da kyau. In muka gode Allah Subhanahu wa ta'ala zai ƙara mana. Da yawa daga cikin mutane ba sa kulawa da harkar godiya, sai ga Allah ya maka baiwa, ya maka wata ni'ima, sai ka ji kawai wannan ai wani abu ne kawai ya zo ya wuce. To irin wannan yana daga cikin abin da zai iya sa Allah nan gaba ya jarrabe ka. Idan kuma aka gode masa, sai Allah ya sanya albarka a cikin abun naka. Abin da ake cewa albarka shine wannan baiwar da ya maka ta dawwama, sa'annan kuma ta zamto ta yauƙaƙa. Kana ganin ta ƴar kaɗan, amma sai ga ta amfani mutane da yawa. Malam Muhammad Sani, nan zan tsaya.
Allah ya saka da alkhairi.
يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحين.